Ke yin shiru, amma shiru irin na maciji ba na mutuwa ba, ɗauke da shirin cizo idan an zo, musamman a lokacin hazo da kazo na zo. Irin wannan lamari shi ya zama labari a kowane gari a jihar Zamfara, wanda abin da ya faru a jihar ba ƙaramin magana ba ce, ko ba labarin yau da gobe ba ne, labari ne da ke cewa idan kaga ganye yana motsi ba tare da iska ba, ka san akwai wani abu a ɓoye yana motsa shi a ƙarƙashin ƙasa. Domin ƙasa da kwana guda da naɗa Minista Matawalle cikin kwamitin gyaran jam'iyyar APC a matakin ƙasa, sai aka wayi gari da wani sauyi da ya sa 'yan siyasa a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya suka tsaya suna sake lissafi baki ɗaya. Domin 'yan majalisar jihar su shida, 'yan majalisa ba yara ba, ba kuwa masu neman suna a siyasa ba, suka tattara ragamar tafiyarsu suka bar jam'iyyar PDP suka koma APC. Suka dare suka bar Dauda Dare, gwamnan jihar Zamfara, suka yi ɗare-ɗare a cikin jam'iyyar da Dr. Bello ke a matsayin minista a Najeriya. Amma dan Allah kafin mu ci gaba, tunda ka sani na sani, kai ma kuma ka sani, akwai tattabarin tsiya da a kwanakin baya suka dage wajen tsatsagen kuciya kan Minista Dr. Bello Matawalle na cewa akwai buƙatar shugaban ƙasa a cire rogo ya sa dankali. Fatansa shine a aje shi ƙasa a wancan matsayi na ministan tsaro da yake kai. Maimakon haka ma sai shugaban ƙasa ya ƙara masa ƙarfi cikin ƙunshin tawagar da za su yi kanikancin duk inda jam'iyyar APC ke buƙatar gyara. Wanda irin wannan lamari mun jiyo addu'a daga Sheikh Malam Tukur Sani Jangebe, wanda babu shakka akwai buƙatar mu saurari wannan addu'a mai girma.
Allah ya tsare dodo daga sharrin ɗiyan albasa. Allah ka raba shi da miyagun ɗiya. Allah ka raba shi da buhuhuwan minahikan Allah. Allah ka saka Bello akan tawarki na ƙwarai. Allah ka aza shi ga saiti daidai. Ya yi ma al'umma aiki daidai. Da Bello da mutanen Bello da mutanen Allah da mutanen manzon Allah, Allah ya ƙarfafe mu. Allah ya taimake mu. Ya Allah, ka amintar da wannan jiha ta Zamfara. Ya Allah.
Yanzu ku za mu ɗora, wato hakika naɗa Dr. Bello Matawalle a cikin kanikawan ɗinke barakar jam'iyyar APC a ƙasa. Saƙo ne ba suna ba, naɗa shi ba ado bane, ba hotuna bane ko taken jarida. A iya kiran wannan naɗin ya zama kunna fitila a ɗaki mai duhu. Ba wanda ke buƙata a kira shi, kowa da ke ciki zai hango hanya a wancan tsari. Hakan ta sa sauyin bai zo da ihu ba, ya zo da shiru mai amo, domin idan hikima ta zo hayaniya kan ja da baya. Honorable Aliyu Ango Mafara ɗan majalisar jiha ne a jihar Zamfara, wanda ya zama gwamna Dauda Lawal Dare ƙarfen kafa a tsarin siyasar jihar baki ɗaya daga jam'iyyar APC. Ya faɗa 'yan majalisar nan su shida da suka yi fatalin watan gariri da jam'iyyar PDP zuwa APC. Ya ce ba shakka sun yi dabara da suka aje dinkin da yaɗiya a wannan zamani, suka ɗauki zogale gandi mataimaki, domin dai shugabannin APC akwai amana da karamci, za su ga halin girma da mutuntawa. Domin dai a yanzu ne za su gane cewa fadar Dauda zaman wuta ne sai Sharifi.
Yi ma 'yan uwana 'yan majalisa da suka shigo jam'iyyar mu ta APC barka da shigowa wannan jam'iyya, kuma tare da ba su tabbaci na za a yi masu adalci tun daga shugabancin ƙasa har na runhuna, insha Allah. Mun shugabanninmu suna da adalci, shugabanninmu suna da adalci, ba irin waccan jam'iyyar da Allah ya kaddara kun kabaro ba ta M419. Na biyu, muna mika godiyarmu ga Sanata Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa wannan ƙasa ta mu Najeriya, wanda yake alheran da ake yi na ayyuka da kuma ƙoƙarin karya farashi na abinci domin mutane su samu sauƙi. Wannan duk shi ya jawo daraja da kuma fighting ɗin insecurity da ake yi. Kowa ya san yadda ake fighting ɗin insecurity yanzu ya sha bamban da yadda ake shida. Alhamdulillah, wannan ƙoƙarin shi ne ya sa har mutane suke da sha'awa da wannan jam'iyya. Saboda ko cikin satin nan, na san da yawa kun sani, an abin da federal government ta order jirage na yaƙi, kuma an yi declaring ɗin wannan mutane da suke addabar al'umma as terrorists. Kuma insha Allah within couple of weeks za ku ga yadda za a yi masu, insha Allah. Na magana ta biyu, ta uku, ina son in kira ga Gwamna Dauda Lawal Dare da ya dubi wannan al'amari. Wannan al'amari daga Allah ne. In ya tuna kuɗin da yake kashewa day and night, ya kashe kuɗi over 6 billion kawai a yi blackmailing minista, a sabke minista daga position ɗin shi, ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Ya kashe kuɗi masu yawa don wannan campaign, kuma sai soyayya take ta ƙara Ƙulluwa tsakanin minista da shugaban ƙasa, saboda babu cin amana, babu yaudara. Idan kuka lura, abin da ya sa Gwamna Dauda Lawal yake wannan kira da a sauke minista, ya ɗauki cewa yadda yake mayaudari, maciyin amana, to Bola Ahmed Tinubu haka yake. Bola Ahmed Tinubu, in ka dubi tarihin shi tun daga lokacin da ya faro siyasa, duk yaron da ya fara da shi yana nan tare da shi har yanzu. Ba ya cin amana wani ko ya betray. Ba kamar kai da Dr. Dauda Lawal Dare da ka shigo siyasa shekaran jiya, mutane suka riƙa maka yaƙi, aka yi nasara, ka ci amana, suka juya musu ba, ka yaƙe su, kake yaƙa su ba. Ba haka Bola Ahmed Tinubu yake ba. Kuma da haka Bola Ahmed Tinubu yake kamar yadda kake, to da ba zai kai shugaban ƙasa ba. Kuma ina tabbata maka kai ba inda zaka da wannan hali da kake da shi. Wallahi, wallahi, Allah baya zalunci, ba za ka ko ina ba. Yadda ka san an mika abin nan, yadda ka san ka amshi mulki hannun APC a Zamfara, to ka shirya ma miƙa ma APC a Zamfara insha Allah zaɓe mai zuwa. Ba za ka je ko ina ba. Allah baya zalunci, baya goyon bayan mai zalunci. Don haka ba inda zaka. Ina ka rubuta ka aje, na gaya maka wannan, wallahi ba inda zaka. Sannan kiran da kuke yi na kamfen da kuke kuna cewa Dr. Muhammad Bello Matawalle yana hulɗa da 'yan ta'adda. Yanzu ga gwamnoni nan suna irin wannan sulhun wanda Dr. Bello Matawalle ya yi lokacin da yana gwamna. Kuma lokacin da Matawalle yana gwamna ya kira wannan sulhu ne da yadda mutanen Zamfara, because malamai sun kira a yi sulhu, jami'an gwamnati sun kira a yi sulhu, saboda abin ya buwaye control. Kuma dole kana gani yau a kashe mutanen ka, gobe a kidnapping, jibi a yi, kuma ba abin da za ka yi as a leader. Dole ne ka ga ina ne za ka bullowa domin mutanen mu su samu sauƙi. Don haka sulhun da aka yi da yawun mutanen Zamfara aka yi shi, da yawun mutanen Zamfara aka yi, kuma da kyakkyawan niyyar nan a samu sauƙi, mutanen Zamfara, musamman mutanen mu na karkara, su samu sauƙi. Don haka maganar ka hito kana haɗa kai da su Bello Asada da kuma su Kamarawa, har kana sa mota a je a ɗauko Musa Kamarawa, a bi tashin kaya a ɗauko Musa Kamarawa a zo da shi Government House, ka faɗa mai abu da za ba zai yi aiki ba. Kuma ina gaya maka, sai dai in za ka mutu ka mutu, ba za a sauke Matawalle daga minista ba. Idan yau aka ce ba a yin gwamnatin Najeriya da Matawalle da Abdulaziz Yari, ai babu APC ma Zamfara. Sai mu ban mafta, mu ban APC. Idan kuma kai mun san haka kake so, don ba ka so Asiwaju ya ci zaɓe ba, kuma ba za ka so ya koma ci ba. Don haka Asiwaju yana da hankali, ba daƙiƙi ne kamar ka ba. Don haka Asiwaju ba daƙiƙi ba ne, ya san abin da yake. Na uku ina kira ga, na huɗu ina kira ga mai girma Asiwaju, ina kira ga mai girma Asiwaju